Muku marhaba lale da zuwa babban headquarter 'yan sanda ta rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, a inda a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan runduna, CP Aliyu Abubakar Musa PSC Daga, zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna ta samu a cikin watan da ya gabata na March na shekara ta 2024. A cikin wannan lokaci rundunar ta yi nasara a inda ta samu rahotanni guda 51 akan manya-manyan laifuffuka da aka aikata a cikin wannan jiha, misali laifin fashi da makami, sata da garkuwa da mutane, a kisan kai da kuma satan dabbobi. A haka zalika, a cikin wannan rahotannin rundunar ta samu nasarar gabatar da rahotanni 30 a gaban kotu a inda suke fuskantar shari'a, kuma har ila yau an samu nasarar kama wayanda ake zargi da hannu a cikin aikata wayannan laifuffuka kimanin mutum 64. A har ila yau rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane tara da ake zargin su da aikata laifin fashi da makami, sai mutum 19 da ake zargin su da aikata laifin kisan kai, sai mutum 29 da ake zargin su da aikata laifin fyaɗe, da kuma kimanin mutane 19 da aka kama su da hannu a cikin laifuffuka daban-daban da suka hada da sata da dai sauransu da kuma harkar ƙauranci a wannan jiha tamu. Haka zalika rundunar ta yi nasarar harbe har lahira kimanin 'yan bindiga biyar, ta kuma yi samu nasarar kubuto da kimanin mutum 100 da aka sace kuma aka yi garkuwa da su, sai kuma ta samu nasarar kwato dabbobin sata kimanin dabbobi 658.
Temperature ka ta hau ko ta waya?